أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau muna 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1433. Ina mai farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan gida na Arewa House a nan garin Kaduna, a jihar Kaduna, a daidai wannan lokaci na hantsi don gabatar da muhadara zuwa ga iyaye mata. Tun da na shigo, ganin yadda aka fara presenting program din, wata ta yi da Turanci, wata dai da Hausa, sai na rasa da wani yare dace mu yi aiki wajen presentation din, da Turancin za a yi ko da Hausa. Organizers din at the end suka ce mini yaren da suke ga za a yi fahimta da shi shine a yi magana da Hausa, saboda shine yaren da mafiya yawan waɗanda suka zo nan wurin suke fahimta, kuma idan aka isar da sako zai shiga cikin zukatansu. A yare gaba ɗaya, manufarsa gaba ɗaya, yare addini kawai amfaninsa shine daman communication, ya zama abin da mai faɗa ya faɗa haka ake fahimtarsa. Shi yasa ko da yare da Allah ya mu kala kala, akwai Turawa, akwai Larabawa, akwai baƙaƙe, akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai Ibra, akwai Kanuri, akwai Yoruba da dama. Da Allah ya waɗannan ababe sai ya ce lita'arafu, don kusan juna ne. Kawai idan wani yana magana mu san eh yarensa kaza, idan muna jin yaren mu fahimci abin da yake faɗa. Wannan kawai shi yasa Allah ya yi yare mu daban-daban. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Dukkan wannan yare kawai manufarsa kawai ya zama medium of communication ne, ya zama zan yi magana ku fahimce ni idan na yi magana da yaren da kuke fahimta. So a koda yaushe abin da ya ban sha'awa idan na tsaya, nakan yi sha'awan wajen selection na yaren magana in duba audience suke gabana, wane yare za su fahimta in na magana da shi. Akwai wuraren da idan na je na tsaya bana bukatan tambayan yare. Kamar yanzu a nan lecture, for example, idan ina magana a makarantun Islamiyya ne a cikin gari, anguwannin Hausawa, ba bukatan na yi magana a kai. Last week ina Lagos wasu programs, akwai anguwannin da idan na samu kaina a ciki, kai tsaye za ka yi magana, ka san da Hausa za ka yi magana. Idan ka je tsakiyar irin Mile 12 ko tsakiyar Agege ko Obalende, waɗannan anguwannin Hausawa ne. Amma ka samu kanka irin Ikeja ko Ikoyi ko abin da ya kama da wannan, mutum bai da yaren da zai magana in dai bai iya Yarbanci ba, sai dai Turanci. So da haka audience shi yake da alaka da wannan. Idan ina Najeriya, masallatan da nake limancin Juma'a ko inda nake, mafiya yawa mu yi khutba da Hausa, a yi da Larabci in a cikin gari ne. In a university ne, nakan yi Larabci, na yi Hausa, na yi Turanci. Ina UK, idan a can nake limancin Juma'a, nakan yi Turanci ne kawai da Larabci.
Me dalili? Saboda ba bukatan aiki da Hausa. Manufar yare gaba ɗaya ba wani abu ne na tunƙaho ko kaza ba, kawai manufarsa shine ya zama medium of communication, muna iya isar da sako ta wannan bangare din. Allah ya mana jagoranci. A bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina jinjinawa da yabo na musamman zuwa ga Al Amin Foundation Center, musamman chairperson na Al-Amin Foundation Center, Hajiya Jannatul Firdaus, ko ƙoƙarinta tare kuma da Hajiya Jidda Baba Ahmad Umar Mutallaf, Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. A ƙoƙarin da suka yi wajen ganin cewa tun ina United Kingdom, idan na zo hutu ko in taho musamman don gabatar da wannan muhadara din, bil hakika sun yi ƙoƙari iyaka matuka da gaske a wajen magana a waya, wajen gaya min abin da ake so a yi making presentation a kayi, wajen gaya min damuwoyin mata, wajen gaya min shauƙin mata zuwa ga wannan presentation din, da zaton alkhairi da suke mini da makamantansu. Ba abin da zan faɗa sai dai ina addu'a Allah ya biya su da gidan aljanna. A dukkan lada da Allah yake bawa waɗanda suka yi wa addinin sa hidima, muna roƙon Allah ya ba su wannan lada din. Alkawarin da Allah ya yi bayani ya ce ga wanda suka yi imani da aiki na kware yana ba su aljanna ta Firdausi, to muna roƙon Allah ya shigar da su aljanna ta Firdausin gaba ɗaya. Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'u faqulu lahu jazakallahu khaira. A duk wanda ya aikata aikin alkhairi, kamar yadda hadisin Abu Dawud da rahmatullahi alaihi ya bayyana, da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta, shine mukafa'a da za ku masa, ku saka masa da alkhairi. In ba ku da abin sakawa, to ku masa addu'a ta alkhairi. A daidai wannan time, bil hakika, ba wai don kaina ba, on behalf of all of us here, babu abin da zan yi sai dai in musu addu'a ta alkhairi, saboda Allah ya kaddara program zai faru, amma komai akwai sabab, akwai dalili. To bil hakika effort ɗinsu da shauƙinsu da matsawansu da damuwa da making wannan presentation da damuwa da bada contribution wajen gyara auratayya namu kusan shine kashin baya da ya zama sanadiyar tsayawa ta a daidai wannan wuri na Area House don wannan making presentation din. Na biyu, baya ga wannan, ina ƙara yabo ga duk wani wanda ya taimaka. Akwai yan uwa da na gani, maza da yawa, mata da yawa, wajen registration, wajen protocol na program. Ya Allah, ka san sunayen su koda ba mu sani ba. Duk wanda ke da guduma a cikin, muna roƙon Allah ya biya shi da gidan aljanna. Duk abin da yake ba da sakamako ga wanda ya imani da aiki na ƙwarai, muna roƙon Allah ya saka musu, kuma Allah ya ba mu ikon tabbata wajen yin salihin aiki har zuwa ranar da za mu gamu da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, baya ga wannan muhimmin abu, shine na yaba wa Al-Amin Foundation Center, not because of any reason but sai dai kawai yadda suka ba wa matsalar academic approach. Academic approach, alhamdulillahi, a matsayina na almajiri, malami ne a university, ina karantarwa a university akalla shekara 10 ko abin da ya kama da haka. So because of that, ba abin da muke respecting a duk abin da za a yi wajen neman identifying problems ko solutions kaman ai ba da academic approach. So wannan muna respecting ɗinsa iyaka. A waɗannan bayin Allah, sanda suka yi designing questionnaires, aka yi distributing questionnaires akan satisfaction na aure, akan extramarital affairs na aure, complaints na aure, ababe da dama wanda aka yi identifying challenges na aure, aka ba wa respondents wanda sun ƙunshi maza da mata, a wani hali masu aure da marasa aure, suka yi indicating opinions ɗinsu akan wannan. Aka ɗauki wannan abun, aka yi ƙoƙarin ba da statistical form nasa, aka fitar da response ɗinsu yes or no a kowane irin ɓangare, wanda bil hakika wannan ba ƙaramin tunani ba ne. Abin da ban sha'awa, ina zaune a nan, bayan na bi table da suka yi identifying na challenges na aure da complaints na aure, na tuna cewa idan ba na yi kuskure ba, ba na tsammanin a arewacin Najeriya akwai jami'ar da ban shiga cikinta na yi program ba, ban shiga cikinta na yi wa'azi ba, wata sau ɗaya, wani biyu, wani uku, tun daga irin University Abuja da muke gani nan gari ne wanda yake mai girma, capital ne, zuwa irin jami'o'inmu na Bauchi, zuwa irin na Maiduguri, zuwa irin na Futi Yola, zuwa irin na Jos, zuwa irin na Kano da makamantansu. Ko a jami'o'i da muke zuwa gayyata, ko ta ɗalibai ko ta malamai, bil hakika babu wanda suka taɓa ba da academic approach to matsala irin yadda waɗannan bayin Allah suka bayar a Alamin Foundation Center. Gaskiya babu.
Ya ɗauki a ɗauki problems, a fitar da tambayoyi, a ba wa mutane su yi indicating opinion ɗinsu a kai, a ɗauki wannan a yi analyzing ɗinsa, a tabbatar da cewa ga problem ɗin yana existing, a kuma yi tunanin me way out a kansa. Bin hakika wannan ba ƙaramin tunani na alkhairi ba ne, ya faranta mun rai, wanda wannan iya daga cikin manyan dalilan da ɗauka cewa da gaske suke aikin nan. Muna roƙon Allah ya musu baiwa da ikhlasi, ya ba su ikon yi with sincerity, kuma Allah ya ba su ikon koyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bil hakika wannan abun yabo ne. Wannan topic da suka ɗauka, a inda ake valuing ilimi, topic ne na PhD, ya kai a ware mutum musamman a bashi ya research na PhD a kansa. Kuma ko wanda ya PhD baya wani lokaci idan dai zai aiki, zai collecting data through questionnaire ne, baya yin questionnaire da ya kai shafi irin wanda suka yi da yawan nan. Wani ma bai wuce shafi huɗu ko biyar ko shida ba zai gama collecting data nasa, kawai ya dawo ya hau analysis. So wannan bil hakika methodology ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda ya faranta mun rai, saboda babban abin da ke kwaran mu a Najeriya dama a da'awa ta addini shine kauyanci. Kullum mun yi sticking to our traditional approach, ba ma tunanin yaya za mu tafi da zamani, ta yaya za a yi akalla ya zama muna integrating ababe na addini da zai zama akwai wayewa, akwai sanin ya kamata, akwai aiki da na'urorin zamani wajen identifying problems namu, wajen identifying challenges namu, a kuma wajen neman solution. Bil hakika wannan alkhairi ne, muna roƙon Allah ya ba su ikon ci gaba da yin waɗannan alkhairi a nan gaba, ya kuma ba su ikon dagewa da aiki da dukkan waɗannan modern approaches ɗin wajen identifying problems, challenges da kuma wajen neman solution, insha Allahu ta'ala. To, da na tsaya da kuma na zauna, wanne fi muku? Eh, ni duk ɗaya ne wurina.
Zaman ya fi, akwai wasu a waje wanda mic kana zaune ya fi zuwa musu. Akwai mutane Da yawa.
Eh? Na'am? To, da shi. A bisa ga file da aka gabatar da shi gare ni da questionnaire sun wanda kun fi ni sani, tunda ku mata da kuka taru a nan wurin, a ku kuka yi responding to tambayoyi da aka yi a cikin questionnaires din. A bil hakika ga sunan a nan wurin tare da ni, wanda aka yi identifying problems da ƙalubale da complaints na ma'aurata, ga kuma table ƙwaya ɗaya da aka cire aka ba da statistical result na complaints da aka samu daga wajen ma'aurata da. A bisa ga response ɗinku na ga an raba abun gida tara ne, kamar yadda aka yi indicating a nan wurin. A don haka na yi sha'awan, duk da ƙarancin lokaci da muke da shi, na yi iya ƙoƙari ya zama dukkan abin da kuka yi responding a nan wurin su zan ɗauka ɗaya bayan ɗaya na yi discussing ɗinsu, mu kuma yi ƙoƙarin neman way out a addinance, bi ma'ana a musulunce. So da haka topic na discussion ɗin, bisa ga abin da na gani a ku, ya fi dacewa a ce kurakure, ko kuma ce afuwan, koke-koken ma'aurata, menene mafita? Koke-koken ma'aurata, menene mafita? Wato kamar a ce couples complaints, what is the solution? Complaint na ma'aurata, menene mafita a cikinsa? Wannan shine topic din. A bisa ga response da kuka bani a nan wurin na yadda aka yi analyzing problem din, an raba shi gida tara ne. So da haka guda tara zan yi discussing insha Allah ta'ala kadai. Abinda zan kara shine a farkon zan sa introduction, a ƙarshen zan ce conclusion, insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da zan kara. Bayan introduction, abu na farko da ke cikin takardar taku bisa ga abin da na gani shine satisfaction. Na biyu sai extramarital affairs. Na uku sai unmarried. Na sai huɗu drug abuse. Na biyar bid'a. Na shida co-wives. Na bakwai shine fights and injustice. Sai na takwas poor practice of knowledge. Sai na tara need for counseling. Waɗannan su ne ababe guda tara da na gani a cikin takardar ku a nan wurin insha Allah ta'ala. To su zan ɗauka ne magana a kai. A na farko introduction, gabatarwa. Wajibi ne mu sani cewa Allah ya wajabta mana a wani hali mu yi aure, a wani hali ya sunnanta mana, amma akwai manufa. Akwai manufar da yasa Allah ya ce a yi aure, sannan kuma akwai abin da ake buƙata a samu a cikin aure din. Kuma bayan an yi aure, Qur'ani ya zo ya gaya mana cewa fa target na aure gaba ɗaya ba a rayuwar duniya yake karewa ba, ana bukatan a je lahira ne a taru, a zauna tare tsakanin miji da mata da kuma zuriya da suka haifa a duniya. Wannan yasa
Yan cikin hall ɗin ma wanda suke ƙarshe ba sa ji. Ya haƙuri kaɗan.
A waɗanda suke da suka yi aure, ba wai manufar aure kawai shine duniya ba. Manufar aure akwai bukatan a duniya, a je lahira, a shiga cikin aljanna. Shi yasa Qur'ani ya wajabta mana ƙoƙari mu kare iyalanmu daga wuta. Wajibi ne dukkan abin da zai kai mace wuta, miji yayi ƙoƙari ya ga ya raba ta da shi. Haka wajibi ne dukkan abin da zai kai miji wuta, mace ta yi ƙoƙari ta ɓangaren tunatarwa da addu'a da nasiha da kuma yin fatan alkhairi, ta ga ta raba mijinta da abin da zai kai ta wuta. Wajibi ne uwa da uba, miji da mata, su yi tarayya ganin cewa da su da zuriyarsu sun tsira a duniyance da a lahirance, bi ma'ana daga ƙarshe Allah ya musu baiwa da gidan aljanna. Wannan shi yasa Qur'ani ya ja hankalinmu akan kare zuriyar mu gaba ɗaya daga halaka. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Ya ku jama'a da kuka yi imani, qu anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahalikum, da iyalanku. Kare kawunanku inga mai gida ne, wajibi ne ya tabbatar ya taimaka wa iyalinsa wajen yin rayuwa ta musulunci da kuma shiga aljanna. Idan mace ce, wajibi ta ga ta taimaka mijinta wajen bin dokokin Allah a duniya da kuma fatan yayi abin da Allah zai bashi aljanna. Kuma wajibi ne ga uwa da uba, miji da mata, su yi tarayya wajen ganin cewa sun karantar, sun ladabtar da 'ya'yansu, sun ba su tarbiyya na gari don su kare su daga wuta gobe kiyama. Aure ana yin sa da manufa. Marriage is an institution a musulunci. Yadda muke iya ga akwai university tana zaman kanta, malaman musulunci suka ce darajar aure bai gaza a ce university ba ne. Shine zamantakewa tsakanin miji da mata ko miji da matansa da kuma zuriyar da suke haihuwa, saboda tsari ne da akwai leadership a cikinsa. Mijin an bashi wani leadership na wani power da Allah ya bashi a wani zango na rayuwa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Ita matar an bata wani department, control na gidanta da abin da ke gudana bisa ga tsarin abin da Allah yake so a yi, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim ya bayyana: "Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ula an ra'iyatiha." Mace mai kiwo ne a gidan mijinta, kuma Allah zai tambaye ta akan wannan kiwo da ya bata, subhanahu wa ta'ala. Because of that, ashe manufa ta yin aure ba wai kawai manufa ce ta mulkin mallaka ba. Miji ya ji cewa ya mallaki matarsa, ya maida ita kaman bauta take masa, ko kuma mace ta riƙa jin ta mallaki mijinta, dole mata biyayya, ta mai da shi kaman bauta mata yake. A'a, asalin wanda ake bautawa Allah ne. Miji akwai power da Allah ya bashi, mace akwai power da Allah ya bata. Idan miji ya bawa mace haƙƙinta, mace ta bawa mijinta haƙƙi, to wannan shi yake taimakawa a samu nasarar aure a duniya, a samu nasarar aure a lahira. Magana akan manufa ta yin aure, Allah abin da ya ja hankalinmu a cikin Qur'ani akai gaba ɗaya, sai ya ce bana: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Iya daga cikin science da ke tabbatar da kadaituwar Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku daga kawunanku matanku. Kalmar azwaj iya ɗaukan matanku, iya ɗaukan mazanku. Idan da mace ake magana, sai a ce ya halitta muku mazanku. Idan da maza ne, sai a ce ya halitta muku matanku. Don kalmar azwaj a ka'idar shari'a, zaujin namiji ne, zaujin mace ne. Wanda suka fara kiran zaujin namiji a ce zaujatun mace, a ƙara ta'un marbuta a ƙarshe, malaman raba gado ne. Idan suka yi tebul haka, jadwal na raba gado, in suka sa zaujin namiji, zaujin mace, sai su riƙa samun rudani, suna shigar da rabon namiji cikin na mace ko mace namiji. Sai suka bar zaujin a namiji, sai suka ƙara ta marbuta, Matsayin zaujatun na mace. Dalilin wannan shine don su riƙa bambanta namiji da mace. Amma a ka'ida zaujin namiji ne a harshen Qur'ani, zaujin mace ne a harshen Qur'ani. Haka zaujin namiji ne a sunna, zaujin mace ne a sunna. Don haka Allah ya ce ya halitta mana mata da maza, na farko litaskunu ilaiha, don a samu peace and tranquility. Wannan shine manufar aure, a samu zaman lafiya da nutsuwa. A duk lokacin da ake aure ya zama mafiya yawan time ɗin auren tashin hankali ya fi zaman lafiya, rashin nutsuwa ya fi yawan nutsuwa, so the aim has been defeated. Manufar yin aure to yanzu an yi asararta. Matukar time da ake spending a cikin rashin zaman lafiya da rashin nutsuwa ya fi wanda ake samun zaman lafiya da nutsuwa, to hikimar yin auren ba mu same ta ba. Don hikimar Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu peace and tranquility da kuma mawadda da kuma mercy, wato ya zama akwai tausayin juna, akwai ƙaunar juna. Kalmar mawadda shine ƙauna. A duk lokacin da miji ya zama bayi da ƙauna ga matarsa, ko mace ba ta da ƙauna ga miji, to a zamantakewa na aure an samu matsala a wani wuri. Dole su yi identifying ina problem yake, ta yaya za a samu solution to it. Bayan nan da ya ce ya sanya mana mawadda, ƙauna, sai ya ce wa rahama, ya sanya mana rahama, wato mercy kenan a ciki. Shine a cikin aure akwai ƙauna kuma akwai tausayi. Akwai lokacin ƙauna, ana zaune lafiya, kowa lafiyansa kalau, an keɓanta da juna, lokaci ne na ƙauna. Akwai lokacin tausayi, idan mace na naƙuda, ga duk wanda yake da imani ya tausaya wa iyalinsa. Idan mace ba ta da lafiya, lokaci ne na a tausaya mata. Idan mijin ke hatsari aka kawo shi ya karye, lokacin tausayi ne. Idan ya wayi gari biyan kuɗin haya na gida ya gagare shi, akwai lokacin buƙatar a tausaya masa. Ya fita nemo abinci bai samu ba, dole za a tausaya masa. Ya yi aiki ko a ofis ba a ba su albashi ba, ko kuma jarinsa ya karye, lokacin tausayi ne. A duk lokacin da aka rasa waɗannan ababe guda huɗu a cikin aure, to ba a samu satisfaction na aure ba. Na farko shine a samu litaskunu ilaiha, a samu peace and tranquility. Na uku a samu mawadda, ƙauna. Na huɗu wa rahama, tausayi. Waɗannan ababe a duk inda aka rasa ƙwaya ɗaya, dole a yi identifying what is the problem, wani damuwa ne yasa aka rasa, kuma ta yaya za a samu solution to wannan. Don me dalili? Ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu shifa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, kamar yadda hadisin Bukhari da kuma Ibnu Majah rahimahullah ya kawo cewa Allah bai saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganin. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Don haka wannan introduction ne. Sai mu ɗauki matsaloli da kuka yi identifying a cikin questionnaire naku da kuma methodology da data analysis. Na farko daga cikinsu shine magana akan satisfaction. Bisa ga waɗannan ayoyi da muka kira da hadisai din, suna bayyana mana a fili cewa aure an yi shi ne don a samu satisfaction. Saboda duk inda aka samu waɗannan ababe guda huɗu, to babu wani satisfaction da ake nema da ba a samu ba. A ce akwai peace, akwai tranquility, sannan akwai love, akwai mercy. Waɗannan ababe guda huɗu, a samu zaman lafiya, a samu cikakkiyar nutsuwa, sannan a samu ƙauna, baya ga wannan a samu tausayi. Idan aka samu waɗannan ababe, tabbas an samu satisfaction na aure. Me dalili? Saboda akwai ababen da idan miji na ba mace haƙƙi na zamantakewa a gida, lokacin keɓantuwa da juna, wannan shi yake sa lokuta da dama a samu zaman lafiya, a samu kuma nutsuwa, sannan kuma a samu ƙauna. Amma lokacin da ya zama miji bai ba mace haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin aure ba, ko ita bata gamsar da shi da haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin aure ba, to akan rasa ɗaya ko biyu ko uku daga cikin waɗannan. Rasa wannan kuma shi ke kawo tashin hankali a wasu halaye. Shi yasa da Allah ya kira matsayin miji ga mace, sai kira wani nau'i na satisfaction. Misali, kowa yanzu kaya na saka a jikina, akwai gare, akwai yar ciki, akwai wando. Kowa ya tabbatar da na rufe jikina. Matan da ke zaune gaba gare mu sun saka cikakken kaya, daga ciki shine sun ɗora hijabi akan bayan kayan da suka saka. Wannan yake bayyana mana kowa ya zama jikinsa ya samu satisfaction na rufe abin da ake buƙata ya rufe. To haka Allah ya describing zamantakewa tsakanin namiji da mace. Bi ma'ana, mace ta zama kamar ita ce gare da ciki da wandon mijinta, miji kuma ya zama shine kamar riga da zani da underwears har zuwa ga hijabi ko ma da niqabi na matarsa. Shi yasa Allah yake cewa hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ku maza Ku ne tufafin matanku gaba ɗaya. Don haka kaddara a ce mijinki ya zauna kamar matsayin yadda tufa take rufe jikinki daga sama har ƙasa, har zuwa ɗan kwali, har zuwa takalminki, har zuwa socks idan kin saka. Allah ya ce to haka ake buƙata namiji ya kasance ga mace. Ita ma mace haka ake so ta zama ga namijinta, tun daga kan hular kansa zuwa yar ciki, zuwa gare, zuwa wando, zuwa takalmin da ya sa. Haka ake buƙata mace ta kasance. Wanda yake bayyana mana wannan nau'i ne na satisfaction, saboda dukkan inda babu gamsuwa ga juna, to babu dama a ce an tufatar da juna. Kuma duk inda aka samu tufatar da juna, to akwai satisfaction na jiki. Wannan physical satisfaction ne. To akwai spiritual and logical satisfaction. Wannan kuma ana buƙata ya faru ne a ɓangaren da mace ta tsaya tsayuwar daka nuna mijinta ita mace ce, ko namiji ya nuna matarsa shi namiji ne, ta inda suka gamsar da juna bisa ga haƙƙin abin da Allah ya ɗora musu. Ina ƙoƙarin ba da maganar a dunkule, akwai ababen da ba zan iya fitowa fili na bayyana su a fili ba, sai dai idan ina magana tunda da masu hankali nake magana sai ku fahimce ni, saboda wajibi ne wajen karantar da mata sai da zaɓen kalmomi da kuma budurcin magana. Haka idan na saye wata magana, tunda da masu hankali nake magana, ina fatan a buɗaɗa maganar sai a fahimci me nake sayewa insha Allah ta'ala. Inda da yan uwana maza nake magana zan iya fito da komi fili, amma a nan wurin ba zan iya ba, sai a mun afuwa a cikin presentation ɗina. Daga cikin abin da ke da muhimmanci yau yake hana mu satisfaction na aure, mafi girma daga ciki a yanzu a rayuwar da muke ciki, shine sabon Allah, da'aful iman, ƙarancin imani. Idan namiji yana da imani, babu yadda za a yi ba zai satisfy matarsa ba. Satisfaction ɓangaren ciyarwa, satisfaction ɓangaren tufatarwa, satisfaction ɓangaren bata lokaci, satisfaction wajen bata kuɗin da take buƙata, satisfaction wajen gamsar da ita a matsayinta na mace wacce aka halicce ta da bukatuwa zuwa ga namiji. Matukar akwai imani a zuciya, insha Allah ta'ala ana magance akalla kashi 90 ko 95 cikin ɗarin wannan matsala din. Yau ya zama ruwan dare, mata sukan yawaita tambaya, mace da ce tana tare da mijinta sun kai shekara guda ba su je kusa da juna ba. Ko a dawowa na hutu a wannan karan, akwai saƙon tambaya da mace turo mun har gida, tsakaninta da mijinta, kai har gidan ta zo ta, tsakaninta da mijinta shekaran su ɗaya da yan kai bai zo ko kusa da ita ba, kuma suna kwana gida ɗaya, ɗaki ɗaya. Ina gamsuwa da juna? Babu a ciki. Me ya kawo wannan? Shine rashin imani da rashin sanin haƙoƙin juna. Rashin imanin yake iya ɗaukansa ya je waje saba wa Allah. Rashin imanin ke iya ɗaukarsa ya manta da cewa ba zai iya yi wa mace abin da take buƙata ba sai lokacin da ransa yake so, kamar yadda maza da dama suke behaving haka. Wannan duka rashin imani yake iya kawo shi. A ababen da za su taimaka mana wajen samun satisfaction na aure, na farko daga cikin muhimmai, wajibi mu gamsar da kanmu cewa aure ibada ne. Idan kwa ibada ne, dole namiji yayi ibadan nan yadda Allah yake so, dole mace ta yi ibadan nan yadda Allah yake so, haka za ta yi. Dole miji ya ba mace haƙƙin da Allah ya ce ya bata, ko da a lokacin shi bai da buƙata. Kuma dole mace ta amince da miji akan haƙƙin da Allah ya ɗora nasa a kanta, ko da a lokacin bata da buƙata, saboda dukkan abin da aka ce ibada, an umurce mu da yi ne ba wai sai ranmu yana so ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anwa'ul ibada a cikin aure ba za su irgu ba, nau'i nau'i na ibada a cikin aure ba za su irgu ba. Idan muka duba zamantakewa na Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, za mu ga iya da satisfaction, iya gamsar da iyalansa ta bangarori da dama, tare da cewa bai da arziki, bai da yalwa na kuɗi, kamar da iyalinsa Aisha radiyallahu anha, riwayar Bukhari take cewa ma shabi'a alu Muhammadin yawmaini mutatabi'aini hatta qubida. Iyalan Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, ba su taba koshi ba na kwana 2 a gidansa, 48 hours, har ya koma ga Allah, amma ba su taba complain na satisfaction ba duk da babu kuɗin. Daga cikin ababen da yake ɗauka wajen gamsar da iyalansa, mu duba Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, yakan iya ware time na iyali. Idan mutum ya so ya gamsar da iyali ko mace na son gamsar da miji, wajibi ne a duk ƙarancin aikin mai gida, duk yawan aikin mai gida da duk ƙarancin time ɗinsa, dole ya dedicating wani portion na time to his family. Don addinin Musulunci ya karantar da mu time utilization, management and prioritization.
Time utilization, dole mu tabbatar awa 24 ba ma asarar lokacin mu a banza. Time management, dole mu raba time din mu awa 24, kowane abu mu bashi time da ya dace. Time prioritization shine idan ababen sun fi ƙarfin awa 24, sai mu duba ahammu, wanda suka fi muhimmanci, sai mu gabatar da su, waɗanda ba dole ba sai mu haƙura da su. To haƙƙin satisfying iyali da bata lokaci, da kuma haƙƙin satisfying miji da bashi lokaci, a wajen Allah, bayan haƙƙin Allah babu wani haƙƙin da ya kai wannan girma. Bayan haƙƙin bautawa Allah babu wanda ya kai wannan. Shi yasa Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yana yi wa sahabbai wa'azi akan time management. Yana gaya wa Salman al-Farisi a wani hadisi, yana gaya Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu an a cikin hadisi na Bukhari da Muslim, Allah ya gafarta musu, yana cewa: "Inna li jasadika alayka haqqan, wa li ahlika alayka haqqan, wa li dinika alayka haqqan, wa li zawrika alayka haqqan, fa'ati kulli dhi haqqin haqqa." Manzo Allah ya ce ka sani lalle addinin ka iya da haƙƙi a kanka, dole ka ware time don kai wa addini hidima. A cikin time ɗin addini, bauta wa Allah, da irin wannan time da muka ware muka taho don yin wa'azi da tunatarwa, da time da kuka ware don zuwa wajen wannan lectures ɗin, haƙƙin addini ne. Adadin ku da kuka taru a nan wurin, duk lissafin da na yi, ban yi tsammanin za a iya tara mata masu adadin wannan ba, musamman ganin Arewa House ɗin gefe ne a cikin Kaduna. Amma hatta adadin ku na zuwa wurin, bil hakika ya faranta min rai ba kaɗan ba. To wannan shine na farko. Na biyu sai ya ce, Annabi ya ce iyalinka na da haƙƙi a kanka. Dole mai gida ya sani a cikin awa 24 ya ware wasu awoyi, ba wai lokacin bacci ne kaɗai na gida ba, ba wai lokacin da zai wanka ne na gida ba. Dole mutum ya zama wajibi ne, tilas ne a musulunci, sai ya ware time da sunan time ɗin iyalinsa. A cikin time ɗin iyalin akwai na 'ya'ya, akwai na mata. Na 'ya'ya, dole ka samu time ka tambayi 'ya'yanka me aka koya musu a makaranta na addini, suna karatun ko ba sa yi, shin abin da ake koya musu daidai ne ko kuskure, shin abin da ake koya musu ana karantar da su aqidar musulunci ne ko raba su ake da musulunci. Dole sai ka yi bincike. A cikin karatunsu akwai karatun zamani, ɗauko takardun ku ku kawo, me aka ba su assignment a makaranta, sun yi ko ba su yi ba? Test da aka ba su, sun ci ko ba su ci ba? Sun yi ko ba su yi ba? Akwai complain akan karatunsu ko babu? Ka dawo kan time din iyalinka. Dole mai gida ya ba wa mace lokaci. Wannan ba wai mustahabbi ba ne, tilas ne. Yadda mutum ya san yin sallah da yin azumi wajibi ne, to ba wa iyalai haƙƙinsu shi ma wajibi ne a musulunci. Dole mutum ya yi dedicating portion a cikin time ɗinsa ya ce wannan na iyali ne. A cikin time ɗin iyali akwai time ɗin taɗi. Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yakan yi taɗi da Nana Aisha radiyallahu anha. Har wata rana yake tambayanta cewa, take tambayansa cewa idan ya yake tambayanta cewa idan ina fushi da ke ko ina farin ciki da ke, ko in kina fushi da ni ko kina farin ciki da ni, ina ganewa. Ta ce, ta yaya kake ganewa? Annabi bai gaya mata ba, sai ce ke yaya kike? Sai ce ta inda nake ganewa, idan muna cikin lobanya muna soyewa da juna, sallallahu alaihi wasallam. Yace in kin tashi magana muna taɗi sai ki ce wa rabbi Muhammad. In za ki rantsuwa sai ki ce na rantse da mahaliccin Muhammad, kina nufin ni kenan. Idan kuma ranki ya bashi sai ki ce wa rabbi Ibrahim, na rantse da mahalicin Ibrahim, ba kya ma son kiran sunana. Ta yaya ya gane wannan? Ya ce saboda taɗin da muke da ke ina gane kalmomin da kike zaɓa. To yau mai gida sai waye gari bai ma san menene damuwar matarsa ba, matar ba ta san me damuwar miji ba. Idan ya zo gidan nan bukatarsa sai dai ko abincin da zai ci, ko kuma idan bukatarsa na halitta namiji ya kama sai ya neme ta, amma in dai bukatarta ne, ko za ta mutu bai dame shi ba. Time kuma nan ya iyali babu. Duk ƙarancin lokacin fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi, yana ba da time na iyali. Mu duba tafiya da suka yi yaƙi, a cikin rundunar akwai su Sayyidina Abubakar sarkinsa, su Sayyidina Umar. Ana tafiya jeji sai ya ce Sayyidina Abubakar, ku dan yi gaba, ku bar mu baya da Aisha. Sai suka yi gaba suka bar su a baya. Suna bari a baya sai ya ce wa Aisha su yi tsere. Sai suka fara tsere tsere. Akwai time da suka yi tsere na farko a gida, ta zo tana amarya, da suka yi tsere sai ta tsere wa manzon Allah, ta masa 1-0 a lokacin, sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun je jeji, da ya fahimci ta dan yi zaman amarci, ta dan yi kiba, sai ya ce to a sake. Da aka sake sai ya tsere mata, sai ya ce to yanzu an yi 1-1. In da ta ci ɗaya, to yanzu an rama. Wannan me ke bayyana mana? Ba fa wai satisfaction na iyali kadai ya kare a kwanciya ba ne, ba satisfaction na iyali ya kare akan mai gida ya ba mace kuɗin cefane ne ko kuɗin kashiya ba. Wannan lokacin da za a zauna a yi taɗi da juna, a yi raha, ko da a cikin taɗin za a yi fada a shirya, to a yi taɗin ya fi alheri da ba a yi ba. To.
To yau maza ba su da time na iyali. Wajibi ne mutum ya yi creating time for his family. Na ɗaya kenan. Na biyu, wajibi ne mai gida ya yi creating lokaci don karantar da iyalinsa. Na uku, wajibi ne mai gida ya tabbatar da ya yi creating time na 'ya'yansa. Kuma wajibi ne mai gida ya tabbatar da cewa a zamantakewa da yake na iyali, kamar yadda bukatarsa na halitta ke kamawa ya nemi iyalinsa, wajibi ne ya kula da psychology nata. Idan ya ga tana da bukatuwa gare shi, ko da bata faɗa ba, wajibi ya yi ƙoƙarin kusantuwa zuwa gare ta. Wannan bil hakika haƙƙi ne a cikin Musulunci. Idan ba mu kiyaye waɗannan hukuk ba, muka ɗauka kawai responsibility na aure ya kare akan ainihin kuɗin cefa ne, shikenan, a dafa abinci a baka, na biyu kuma sai buƙatar kanka, so the aim of marriage has been defeated. Manufar da yasa aka yi aure gaba ɗaya an rasa ta. Don haka satisfaction shine kashin bayan yin aure a cikin Musulunci. Dole ya zama idan ana aure ana ƙoƙarin ganin an yi satisfying juna. Idan mai gida bai ba wa mace lokaci ba, idan ya tsaya gaba ga Allah zai tambaye shi. Idan mace bata ba wa mai gida lokaci ba, in ta tsaya gaba ga Allah, fahiya mas'ula, tabbas Allah zai tambaye ta. Dole ne sai an yi creating time wa juna, an samu time da za a yi raha da juna. Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, duba fa, yana shugabantar musulman duniya ne gaba daya. Wa ma'a zalik, tare da wannan yakan ware time yana hatta wanka da iyalansa. Duka wannan yana daga cikin abin da ke kawo satisfaction a aure, wanda idan imani ne, Annabi ya fi mu, ba ma kokwanto, kuma ba ma bukatan a kwatanta. Ya fi mu tsoron Allah, ya fi mu biyayya zuwa ga Allah, ya fi mu commitment a rayuwa, don shi leadership ɗinsa na duk duniya ne gaba ɗaya a lokacin. Ya fi mu shiga cikin challenges da kalubale, saboda times da ake shirya a yi assassinating Manzo Allah sallam a tarihi ba zai irgu ba. Ibn al-Qayyim rahimahullah yace time din ya fi sau 100 a tarihi. Amma duk da wannan, a rayuwarsa iya da time na iyali, har yakan zauna yana wanka da iyalansa. Nana Aisha radiyallahu anha ke cewa mukan yi wanka da Annabi, ya wanke ni na wanke shi, a cikin hadisin Bukhari. Nana Maimuna tace muna wanka da shi, ya wanke na wanke shi, tace hatta takhtalifu aidina, har hannayenmu na sabawa a cikin wannan ruwa din. Wani lokaci ta ce ni zan yi wanka, ruwan ya saura ya zo, shi ya ci gaba da yi. Duka wannan yake bayyana mana satisfaction na aure a yau, abin da ke kwaran maza, an takura shi ne kawai akan kuɗin cefa ne, sai buƙatar kansa idan ta kama. Amma ba a nan kada yake samu ba satisfaction din aure. Ana samu, you must create time for your family. Dole zama akwai lokacin iyalai, saboda wali ahlika alayka haqqan, Manzon Allah yace iyalanka na da haƙƙi a kanka a cikin lokacin da Allah ya baka. Dole zama akwai time da zaka ji complaints na iyalinka. Dole zama akwai time da ake raha da iyali. Nana Aisha radiyallahu anha, Manzon Allah ta tsokanan ta lokaci yana raha da ita. Tana yarinya kawo ta gidan, duk da yarintarta haka yi accommodating yarintar, kuma yake mu'amala da ta haka. Ya zo ya same ta yarinya karama, an kawo mata irin yar tsana ɗin nan, yar bebi, irin toys da ake wasa da su ɗin nan. Ya ganta da ita, yace kuma, "Aisha, wannan kuma me?" Tace dokin Annabi Sulaimanu ne. Saboda yarinta yace, "Lalle Annabi Sulaimanu dan gata ne, wannan dokin sa ne?" Tace eh. Yace, "To, Allah ya miki rahama." Shikenan, sai wuce rabu da ita. Ka duba, duk da yarinta ta, ki duba haka yake iya tafiya da ita, ya sassauto da kansa don su tafi tare. Saboda ita iyali, idan mutum ya aura, shi miji a ka'ida a shari'a ba fa baban mace bane, ba wanta bane. Ko da ya bata shekara 100, Qur'ani ya ce sahiba ce, kawarsa ce, abokiya ce. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ashe sahiba ce. In an ce kalmar sahiba, zai ɗauki abokiya, kawa, abokiyar zama. Wannan shine ka'ida. A shikenan, ba a duba shekaru, ko ka girme ta ko baka girme ta ba. Ba a duba family background, yar mai kuɗi ne ko ya talaka. Ka amince iyalinka ne, na'am, to wajibi ne ka yi haƙuri ka tafi da ita a matsayin kawa. Idan ke ne, kar ki duba me ya mallaka ko me family background ɗinki ko matsayin mahaifinki. Kin amince miji ne? Eh, na'am, to yanzu abokinki ne. Ko da ko yaron mahaifinki ne, yanzu ya zama aboki, dole ki treating ɗinsa a matsayin aboki. Don haka satisfaction na aure ba ana samu kadai a kuɗin cefane ba ne, ba ana samu kadai a girki ba ne, ba ana samu kadai a buƙatar ɗaya ba ne. Dole sai muna creating time for our family. Dole zama akwai time ɗin karantar da iyali, time ɗin kawai a yi taɗi da iyali, a yi raha, kamar yadda Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yakan zauna yana raha da iyalansa. Akwai kisosi da yawa, ba na son lokaci ya tafi akan wannan kwaya daya. Dole ya zama akwai time da za a iya zama da iyali, har a iya yin wanka tare da juna, saboda Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, da kansa yana wannan. Duk da musulman duniya gaba daya, yakan yi wanka da iyalansa, waɗanda daga cikinsu akwai wanda ya girme su da sama da shekara 40, shekarun da ya girme su, amma bai hana ya zauna ya wanka da su.
Ashe kenan mutum ya rika jan ajinsa ko ya rika jin ba zai yi ba, wannan ba wai imani bane. Imani mu yi duk abin da Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yayi. Da wannan shine za mu iya nasara. Waɗannan ababe su suke iya bada satisfaction, su suke iya ƙara ma hatta sha'awar juna. Ba yadda za a yi miji bai zama da iyali yayi taɗi, bai iya yin wanka da iyalansa, bai iya cin abinci da iyalansa, bai iya guje-guje da iyalansa suna exercise tare, bai iya goyonta a baya yana mata dokin kara, ba zai samu satisfaction ba, kuma ba zai samu sha'awar juna ba. Duka Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yana yi. Abdullahi Gwandu, mun san matsayinsa, babba ne a cikin daular Usman Dan Fodiyo, amma duk da haka sai ya kwanta in ya je karanta ɗalibai, sai ya dawo gida, sai iyalinsa da ce to tana so ta hau doki, sai ya ce to, sai ya zauna a falo, sai ta hau gadon bayan sai ta zagawa da ita. Wannan fa shine aure. Kuma duk abin da muka gani akwai hikima. So shi yasa wani lokaci sha'awar juna na karanci, saboda daman babu intimacy, babu kusantuwa da taɗi da mu'amala tare da juna. To me zai sa sha'awar juna? Ba zai yi ba. So haka wajibi ne wannan mu gyara. Na farko, ta bangaren creating time for our family, dole zama akwai time a awa 24. Ba wai time din iyalai shine na bacci ba. Dole ka ware awa 3, 4, 5, wannan na a zauna a yi karatu ne, a ci abinci tare. In ta kama za ta yi exercise, to mu je mu yi tare, ku zaga da ita a gida, ku dawo tare. Idan shi zai yi, ki ce mu je in raka ka yi, ku je ku yi wannan, ki raka shi yayi ya dawo. Zai yi wanka, to bari in je in maka wanka, ko kuma a'a, bari in miki wanka, a'a, mu je mu yi wanka tare. Waɗannan su suke kawo satisfaction a aure. Lokacin da aka rasa su, to ko ba zai a samu satisfaction ba. A yau maza abin da aka duk an takura hukuk na aure kawai akan cefane da ciyarwa da idan bukatarsa ta kama. Kuma hatta lokacin kamawar bukata, shari'a ba ta ce mutum ya zo kusa da iyalinsa yadda kika san jaki da jaka ko taure da akuya ko rago da tunkiya ba. Shi yasa Allah ke cewa wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku. Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, duk da biyayyarsa ga Allah, ga hadisi a Bukhari, a watan Ramadan Aisha da ke cewa yuqabbiluni wa huwa sa'im. Manzon Allah yakan iya sumbata, yakan iya kissing matansa alhali yana azumi. Mu duba fa, wannan annabi ne, annabin Allah, wanda idan da wai wannan kaskanci ne, ai Annabi ba zai yi ba. Amma yakan iya kissing, ya sumbaci iyalansa yana azumi, yakan iya romancing iyalansa yana azumi. Har wani matashi ya zo ya tambaye shi a cikin hadisin Bukhari, zan iya sumbatan iyalina ina azumi? Ce kai, kai matashi ne, in kana azumi ka hakura. Wani dattijo ya zo shi ya tambaye shi, ya ce eh, kai dattijo zaka iya. A wani hali kuma ba wani matashi dama yayi. Duk hadisin na Bukhari. Malamai suka ce abinda wannan ke bayyana mana, idan mutum zai iya controlling kansa ba tare da ya ketara gona da iri na abin da ba ce a Ramadana ba ko a cikin azumi, to zai iya wasa da iyalansa. Idan ba zai iya controlling kansa ba, sha'awarsa na iya fin karfinsa, to anan yayi haramun ne. Amma dai muhallu shahid, Aisha radiyallahu anha take cewa yuqabbiluni wa huwa sa'im, yana azumi amma tare da wannan yakan sumbace ni, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu miji wani rabon da ya sumbaci iyalinsa ya kai wata guda, wani ya kai shekara guda. Annabi yakan yi romancing da iyalansa. Duk waɗannan ababe su suke ba da satisfaction. Idan ba mu buɗe da haƙƙi na aure muka ba wa juna haƙƙoƙi ba, to fa sai mu yi rayuwar ko mu je lahira Allah ya haramta mana aljanna. Don daga cikin mafi girman haƙƙi shine haƙƙin miji akan mace da haƙƙin mace akan miji. Alaƙar aure da hukuk nasa, malamai suka ce shine kaman a ce bafaje ya haifi sarki. Ai babbar magana ne. Shi auren ga mutane da yawa sunna ne, amma daga mutum kuma ya yi aure sunna, sai ya zama akwai haƙoƙi na farilla sun kai 50 ko 100 a kansa dalilin yin sunna guda ɗaya. Ciyarwa wajibi, ilmantarwa wajibi, muhalli wajibi, tufatarwa wajibi, magani wajibi, yi mata nasiha wajibi, kula da addininta wajibi, kula da mutuncinta wajibi, ware lokaci nata wajibi, zama tare da ita wajibi. Not only that, kusantuwa zuwa gare ta wajibi. Duk waɗannan ababen wajibai ne dalilin aikata sunna ƙwaya ɗaya. Zama da iyalai, ga ko da hadisi na Malik bin al-Huwairith radiyallahu an, tafiya yayi irin yadda yau maza za su yi tafiya, mutum ya watsar da iyalinsa. Yayi tafiya, ya je wajen Annabi sallallahu alaihi ya zauna wajen wata guda. Annabi ya ga zaman sa yayi ba, sai ya ce wa Malik bin al-Huwairith, irji'u ila ahlikum fa aqimu fihim fa allimuhum wa muruhum. Koma wurin iyalanka, ka zauna a cikin su, kar ka zo wajena nan kawai ka zauna. Ku rika tsaye da sallah a cikin iyalanku. Not only that, ku rika zama tare da iyalanku. Yace kuma ku rika ilmantar da su, kuma ku rika umurtar su da bin Allah. Annabi ya kori sahabi daga majalisinsa, ya ce koma wurin iyalansa.
Wannan duka me yake bayyana mana? Satisfaction a aure. Dole ne maza da mata mu gane cewa ba ya kare baki kuɗin cefa bane, ko kuma ke ya kare ne kawai kadai ki ɗauka cewa miji ne, eh, sai ya bukatun da je kusa da shi. Wannan ba shine ka'ida ba. Hatta abin da zaki ki faranta masa rai wajen sanya kaya, tufatar da kanki, duka ana samun satisfaction a ciki. Kuma ba ke kaɗai ba, shi ma haka ya dace yayi. Don mafiya yawan mu maza ba ma gaye sai za mu fita waje. Wani inda aka ga yayi gaye, daga ya an wuto da kaya za a saka an aje, to yaro zai fara cewa, "Baba, zan bi ka," saboda shi ya san yaron ba a wanka a yi gaye a zauna a gidansu. Su ma iyaye matan da dama haka ne. Wata in dai kawai ta yi gaye, to anguwa za a fita. Waɗannan su ne ababen da za mu gyara duka mu samu satisfaction. Gyara su ba mustahabbi bane ko sunna, wallahi alazim wajibi ne. In kwa ba haka ba, a yadda muke handling issues na aure, zai zama sanadiyar shiga wutan mutane da yawa in our society, ba aljanna ba. Don duk haƙƙin da mutum ya tauye, Allah zai tambaye shi. Sai point na biyu a cikin questionnaire naku da na gani da data analysis shine magana akan extramarital affairs. Extramarital affairs yana da, idan na fahimce ku da kyau, bisa ga abin da ya dace a fassara shi da shi, shine mu'amala da miji yake yi a waje ya bar iyalansa a gida, musamman mu'amala ta sabon Allah, ko mu'amalar da mace mai aure ke yi da wani namijin da ba mijinta ba. Wannan iya daga cikin mafi girman kaba'irai a Musulunci. Miji yana da aure ya je yana fasikanci da wasu mata, ko mace na da aure ya zama tana fasikanci da wasu mata. Babban abin da wasu maza, babban abin da ke kawo wannan challenge shine idan ba a samu satisfaction na farko ba, to dole extramarital affairs ba za ku kuɓuta daga gare shi ba. Ko da ba a yi ba, mutum imaninsa ya hana shi ko imaninta ya hana, to dole kuma ta rayu ko ya rayu cikin physical and psychological trauma. Dole idan mutum yana cikin damuwa da bai san yadda zai magance ta ba, ko tana cikin damuwa da ba ta da solution. A wajibi mu sani cewa addinin Musulunci babu addinin da ke protecting rayuka a duniya irinsa. Amma ga duk namijin da ya fita a gidansa ya je ya yi zina ya saba wa Allah, ko matar da ta fita a gidanta ta je ta yi zina ta saba wa Allah, zunubinta, hukuncinta a Musulunci shine a kashe ta. In namiji ne, a kashe shi. Wannan shine hukuncin Qur'ani. Ali ibn azabin manzon Allah ya jefe al-Ghamid, ya jefe al-Makhzumiyya, dukkaninsu dalilin zina jefe su, tare da tausayin da yake yi. Zamanin Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu, da aka samu wani ya taɓa yin aure ya yi zina, sai ya ce za mu masa bulala 100 da Ƙur'ani, saboda Ƙur'ani ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne daga cikinsu ku masa bulala 100. Ya ce za mu musu bulala 100 da Ƙur'ani, za mu jefe su da sunna, saboda sunna ta ce a kashe su, saboda hadisin Muslim ya ce a sayyib wa sayyiba mi'a jald wa rajum, wato saurayi da budurwa bulala 100 da kuma jefewa. Duk wanda ya taɓa yin aure, ko da na kwana ɗaya ne, matukar a auren ya kusanci iyalinsa, ko ta taɓa yin aure ko da na kwana ɗaya ne, matukar a wannan auren ta kwanta da mijinta ta ci sadaki, to ko da bayan mutuwan aure, duk wanda ya zina hukuncin kisa ne a kansa a Musulunci. Wannan shine abin da addini ya karanta. An abin da yake da takaici a yanzu shine ana samun waɗanda shekarunsu ma ya ja suke yin zina. Duk wanda ya haura shekara 40 fa, 40 years, a ka'idar Musulunci gangarawa yake, don rayuwar ɗan adam na kama da law of diminishing return. Haka mutum yake tashi yana girma, yana girma, har ya kai shekara 15 zuwa 40 yana maintaining pace ɗinsa. Daga 40 years, daga mutum ya ƙara kwana ɗaya 40 years, to gangarawa yake. Dukkan organs ɗin jikinsa sai dai su rage ƙarfi, ba su ƙara ba. To akwai abun tashin hankali ga wanda ya bawa shekara 40 ya yi zina. Hadisin Muslim, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce akwai wasu mutane guda uku: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Yace mutane uku Allah bai musu magana, Allah bai kallon su, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Sahabbai suka ce, suwaye? Yace na farko shaykhun zani, wanda ya manyanta yake zina, ko wacce ta manyanta take zina. Ba wai zina halal bane, amma aka samu yar shekara 20 ko ɗan shekara 20 yayi, duk da zunubi suka yi, kuma akwai bulala 100 a kansu na punishment. Bayan nan a kore su a gari na shekara ɗaya. Not only that, in mace ne ba za a kore ta ba saboda tsoron me zai faru gaba, sai a kai ta gidan yara kulle ta shekara guda bayan bulala 100.
To in su sun yi, maybe akwai dalili. To yayi ga wanda ke da iyali a gida ya yi zina, ko kuma matar da ke da miji ta je ta yi zina saboda rashin satisfaction? Kullum hikimar shedan ne, abin da Allah ya halattar mana sai mu rena shi, abin da Allah ya haramtar mana sai ya zama shi yake burge mu. Wannan hikimar shedan ne. Kullum yana ƙoƙarin, annabi ya zo ya halattar mana da halal, yuhillu lakum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Shedan yana halattar da haram akan harsunan shedanu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi al-kadhib, innal ladina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihun. Sadaka sharrin shedan ne sai ya riƙa gamsar da mutum da na waje. Akwai wani bawan Allah da ya bar wani labari, tambaya ya mini, ya ce Allah ya taimake shi bai zina ba, a taimaka masa da addu'a da godiya ga Allah. Ya ce abin da ya faru, shi bai taɓa sha'awar ya yi zina ba, amma yakan je Abuja. To bisa ga ɗabi'ar ɗakunan Abuja, zai wahala mutum ya je babban hotel irin su Hilton ko irin su Sheraton ko irin su Valencia da makamantansu, mutum ya zauna a wurin karuwa bata zo ɗakin ba. Kana ɗaki za a yi knocking ƙofa, ka ɗauka ma'aikatan hotel ne ko na abu, sai ka buɗe ƙofa sai da ce tana so ta shigo ta kwana da kai. Wannan ruwan dare ne, ruwan dare ne wannan in dai mutum na zuwa. Ya ce ya je ya kama ɗaki ya fito, sai ga mata na ta wulgawa, sai ya ga basu masa ba, sai ya ga wata ta wulga, sai ta bashi sha'awa. Sai ya ce to wannan kan za a yi da ita yau. Sai bata su gina, wato sallaman shaidan. Ta zo ta, tana zuwa, ya ce su je ɗaki, ta amince, suka je ɗaki. Suna zuwa ɗaki, ya ce sai ya bata oda ta shiga ban ɗaki. Ta shiga ban ɗaki, wai za ta yi undressing kanta da cire kayan jikinta. Yake yana zaune a falo yana kallon ta daga cikin banɗaki a inda yake zaune saboda ta gamsar da shi. Ya ce abin da ya burge shi da ya ganta, na farko akwai gashin kanta, na biyu da halittanta a kirjinta da kuma bayanta. Ya ce wannan abin sai ya ja hankalinsa. A daidai lokacin ya ce tana shiga ban ɗaki, kan nan da ya ba shi sha'awa, wannan gashin kan, ya ce sai ta riƙe gashin haka, da ta yi haka, ya ce sai ta kwabe, sai ta ajiye a gefe. Ya ce sai ya ga kan nata kamar na fatalwa ne. Na biyu, kirjinta da ya ba shi sha'awa, ya ce wallahi tana cire rigarta da ta sa hannu sai ta kwabe, ashe roba ne. Tana kwabewa, ya ce sai ya ga ƙirjin kamar balan-balan, ba hura mar iska ba. Bayan da ya gani ya ba sha'awa, da ta sa hannu da ta daka sai ya sauka ƙasa, duka biyu sai suka zube. Ya ce da ya ganta a halittarta sai ya ga ko albashi ake bashi a wata ya riƙa kwanciya ta ba zai iya ba, sai fita ya gudu a guje. To daga nan sai ya fahimci ashe duk matan da ake gani akan layin nan na cuwa-cuwa ne. Wallahi ba yabon ku nake ba, matan mu, matan musulmai su ne original mata. Duk abin da ka gani a jikinsu haka Allah ya halitta, babu cuwa-cuwa a jiki. Ba sa ƙara gashi, ba sa wani abu don su ji hankalinka, abin da Allah ya halicce su haka suke. Shi ya ce ita wannan matar da ya ga ta wulga, ya ɗauka ba ta ce shekara 18 ba, amma da ta shiga da ta cire kayan, ya ce sai yana ga ta ba shekara 50 baya. Shi ya kai fahimta. Daga nan idan ya zauna sanda ya kaman zai tabu, in yana zaune haka a cikin jama'a bakin hanya, sai ya ga mace ta wuce tana tafiya kaman kaguwa tsirara tsirara, sai ya ce kai, gashin ƙarya ne, gashin ƙarya ne. Haka ya zama kamar mahaukaci, shi da kansa yake magana. A ce ya Allah, ya ce wallahi gashin ƙarya ne, ni na ga wata ta cire, duk ƙarya suke yi. Idan ya ga ƙirjin sai ya kira abun ya ce shi ma na ƙarya ne, shi kadai ke yi. Har san da aka fara tsokanar sau lokaci, Allah ya yi abun ƙarya ne ko, sai ce ƙarya ne. Matanmu su ne asalin mata original. Duk abin da ke jikinsu haka Allah ya halitta. Wajibi ne a matsayinka na mai gida ka tabbatar da duk matar da zaka nema a layi, in dai ta amince ta ba da kanta a layi, yana tabbatar maka da Allah darajar ta bai kai 1% na matarka da ke gida ba, bai kai kashi 1 cikin ɗarin darajar ba. To wannan ko mota ce aka ce kowa yana shiga motar ya je ya tafi yawo, ai motar ba ta kwari. Yau idan mutum da ya sayi mota yake shiga, sai ta yi shekara 5 ba matsala. Amma idan aka ce ainihin utility car ne ta gida, dan mai gida zai ɗauka, mai gadi zai ɗauka, direba zai ɗauka, kowa zai shiga cikin ta, a shekara ɗaya shikenan za a yadda ita, an gama da ita. To wannan fa su ne matan da ke layi. Yadda kai za su baka sha'awa, direban kama yana da ikon ya je ba da kuɗi ya kwanta da su, masinjan ka yana da ikon yin wannan. Yadda wanda zai sa zunubi ya sa Abubakar ya je kwanta da su, haka Christopher zai je kwanta da su. To menene abin sha'awa? Waɗanda suke mazinata, hatta kuɗin da suka samu dalilin zina, Mace ta bar gidan miji ta je ta yi zina, ko 'yan mata su je su yi zina, ko saurayi ya yi zina, ko miji mai aure ya je ya yi zina. Manzon Allah yake cewa kuɗin da ake bayarwa da kuɗin da ake karɓa, cikin hadisi na Muslim ya ce shine mafi sharrin kuɗi a rayuwa. Wannan kuɗin cin su haramun ne, ko kyauta aka ba wa mutum ya ci haramun ne. Mazinata a barzaku ma azaba ake musu. Yanzu ba je, duk wanda ya mutu bai je filin kiyama ba. Hadisi a Bukhari, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce mazinata maza da mata a barzakh, duk wanda ya mutu ya je barzakh, ana sa su cikin wani abu ne mai kama da oven. Yadda muka san tukunya haka haka ake sa su, wanda kasan na da faɗi. Manzon Allah ya ce saman a tsuke yake, ƙasa kuma wuta ne take ci. Wutar za ta dafa su, ta tafasa su a cikin ruwa. Ruwan nan idan ya tafasa su, ya tafasa su, za su haura sama. Idan suka dan hauro, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ya ce suna haurowa, ba za a bari su zubo su fito a ciki ba, sai wutar ta kwanta, sai su ƙara koma a ƙasa. Haka ake ci gaba da musu azaba har gobe kiyama. Ga fitintunu irin na zamani, ga irin HIV AIDS yanzu. Ana cewa wai kabari, a ba assalamu alaikum ba, kabari hello. In kika ce assalamu alaikum, ai alheri ake yi. To shi wanda ya ɗauki cutar HIV dalilin zina ya tafi kabari, ai shi da hello zai je shi. Wanda ya je da assalamu alaikum, ai yayi kyakkyawan zuwa. Wanda aka same shi a kabari mala'iku suka ce masa assalamu alaikum, ai yayi nasara. So ba kabari assalamu alaikum ba, kabari hello. Don haka wajibi ne maza su yi haƙuri su haƙurta ga matansu, mata su yi haƙuri su haƙura da mazansu. Waɗanda ba su samu ikon aure ba, maza da mata, Ƙur'ani ya ce musu wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. Waɗanda ba su samu ikon yin aure ba su kame har yaushe? Hatta yughnihum Allahu min fadlihi, har zuwa lokacin da Allah zai musu baiwa da samun falalarsa. Wajibi ne a kame, a yi haƙuri. Dukkan abin da muka gani a cikin sabon Allah, to cikin abin da Allah ya halattar mana muna da wanda ya fi shi yawa, ya fi shi daɗi. A kuma duk inda ba a yi satisfying juna ba, to abun farko ya dace mu gyara wannan, shi zai solving problems insha Allah na extramarital affairs. Matukar namiji mai imani ne zai haƙura da iyalansa ko iyalinsa, haka matuƙar mace mai imani ne tana iya haƙuri zuwa ga mijinta. Rayuwa akwai jarrabawa, mai iya yiwa ne a wani zangon rayuwa wani ya samu rashin lafiya, to a yi haƙuri da juna, akwai lokacin da Allah zai ba da mafita insha Allah ta'ala. Idan jinya ne, akwai lokacin da Allah zai ba da mafita. Sai issue na uku, magana akan unmarried, shine akan rashin aure. Yau muna da samari da yawa da ke bukatan aure, muna da 'yan mata da yawa da ke bukatan aure, muna da zawarawa da yawa da suke bukatan aure a cikin societies da muke rayuwa cikin su, amma ba a yi auren ba. Me dalili? Saboda dalili na farko, shaidan ya zo ya gitta. Su maza sun saka wani conditions, sai namiji ya ce ba zai yi aure ba yanzu sai yar matar, sai yar wani, saboda yana ga yar wani dalilin ta zai iya samun jari. Ita kuma ba za ta yi aure ba sai wane, sai ta samu honorable ko wane ko wane ko wane mai wasu sifofi. Wannan iya daga cikin matsalar da muke samu a yau. Na biyu, mu sani na farko cewa mafi the most honorable person a wurin Allah ba shine wanda ke da kujerar mulki a duniya ba, matuƙar mulkin babu imani. Most honorable person a wurin Allah ba shine mai kuɗi ba, sai dai in kuɗin akwai imani. Ba shine mai sarauta ba, sai dai in sarautar akwai imani. The most honorable person a wurin Allah shine mai takawa. Shi yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. The most honorable of all of you is the one who fears Allah. Duk wanda yake da takawa a zuciyarsa, to shi yafi kowa daraja a wurin Allah, kuma shi ne mutum mai mulki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dole mu cire wannan mentality na tunanin mai wane riƙe a duniya, balle ma irin mulkin duniya da yanzu tun a duniyar ma sanadiyar halaka ne, balle a lahira. Mutane nawa za su yi mulkin a duniya su tsira? Ba su wuce 1% ba in sun kai. Kuma mulki da kuɗi ai duka na Allah ne, babu wanda aka haife shi da wannan, a duniya aka samu. Sannan babu wani wanda yake da peace agreement ko wani agreement da Allah ce har ya koma zuwa ga Allah ba zai yi kuɗi ba. Yi ne na Allah, in ya ga dama ya ba wani, in ya ga dama ya hana wani. Kuma da wanda aka bawa da wanda aka hana jarrabawa ne. Wanda aka bawa bai zama yafi wanda aka hana ba, wanda aka hana bai zama yafi wanda aka bawa ba. Don Annabi mu tsira da aminci sabbata gare shi ya ce Allah yana ba da kuɗi ga bawan da yake so da ma bawan da Allah baya son sa. Yace amma Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. Issue na biyu daga cikin abubuwan da suke kawo matsala a aure a yanzu shine tunanin matasa da cewa sai mutum yayi kuɗi.
Dole mu amince da cewa babu wani yarjejeniya da muka yi da Allah cewa za mu yi kuɗi. Idan mutum yana ya kai gaba da zuciyarsa bata mutu ba, shari'a ta ba shi daman ya aure ko da bai da kuɗi, matukar zuciyarsa bata mutu ba. Cewa kana da BSc ko BTech ko kuma MSc ko PhD a musulunci bai zama condition na ba za ka yi sana'ar kaskanci ba. In dai zuciyarka bata mutu ba, ya halatta a musulunci ka je kai duk sana'ar kaskanci don ka yi aure, ka zo ka rufe, ka kiyaye mutuncinka da na iyalinka. Amma yau matasanmu da musulmanmu, musamman yan boko, girman kai ya ɗebe su, sai mutum ya riƙa tunanin iya da digiri ai ba zai aikin kaskanci ba, sai dai aikin ofis, ofishin ma sai mai siffa kaza da kaza. Ali ibn Abi Talib radiyallahu an iya da first class certificate na aljanna. Duk duniya babu certificate da ya kai wannan daraja. Iya cikin al'ashara al-mubashsharuna janna, mutane 10 da tun a duniya Allah ya duba zuciyarsu ya ce su ɗan aljanna ne tun ba su mutu ba. Amma duk da wannan certificate din, ya je shi ya tsaya a gindin rijiya yana jan ruwa a rijiya wa bayahudiya, tana ba shi duk guga ɗaya dibino ɗaya. Da haka ya tara abinci yake zuwa yake ciyar da iyalansa a wani zango na rayuwarsa. Iya da fasa certificate na aljanna, kuma a gidansa yar Annabi Muhammad ne, tsira da aminci sabbata gare shi, na Fatima radiyallahu anha. Idan sahabi zai irin wannan aiki, me zai sa girman kai ya hana wani musulmi a yau ya je aiki na kaskanci rufa kansa iyali, ya rufa kansa asiri? Duk fa BSc, BTech, a MSc, PhD, wallahi lazim in ba aljanna muka shiga ba fa duk hayaniya ne da bankaura, ba su da amfani. Me amfanin su in ba mu bi Allah mun shiga aljanna ba? Ba su da amfani. Wannan kissar Ali ibn Abi Talib cikin saƙon An-Na'im la yudraku bin Na'im na Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq al-Karni. Daman saƙon shine ba a taba samun ni'ima a cikin ni'ima ba. In dai mutum ce zai aure, daman sai haƙuri da juna, yayi haƙuri da rayuwar da zai samu kansa ciki. Akwai lokacin da Allah zai cire shi a cikin wannan hali din, saboda fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Babu yadda za a yi kunci ɗaya ya rinjayi sauƙi biyu. Lan yaghlibal yusru, lan yaghlibal usru yusrain. Kunci ɗaya bai taɓa rinjayen sauƙi biyu ba. Sau biyu Allah ya kira sauƙi cewa duk abin da ya tsanani akwai sauƙi a ƙarshe. Akwai sahabi da ya zo majalisin Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi kawo kissa, hadisin na Bukhari. Wata mace da ta samu manzon Allah, ta ce, "Manzon Allah, ka aure ni." Annabi ya kalle ta sai ya shiru, bai ce a'a ba. Ibn al-Qayyim ya ce bai ce a'a ba saboda in ya ce bai santa to ya kashe mata kasuwa, ba wanda zai aure ta saboda siyasa. Sai ya shiru. Wani sahabi na gefe, shi sai ga kawai ta masa yadda yake buƙata, da ita za a je. Ya ce, "Annabi, in baka so ni ina so." Annabi ya ce, "Ka je ka gida ka kawo sadaki." Ya je gida ya duba, ba abin da zai kawo na sadaki, bai mallaki komai ba. Ya dawo, Annabi ya ce masa, "Walau khataman min hadidin, ko da zoben ƙarfe ka je ka bata a sadaki." Ya je ya duba ya dawo ya ce, "Annabi, ban samu zoben ƙarfe ba." Sai ya ce, "Annabi, sai dai ina da wando, zan ba ta kafar wando ɗaya na riƙe kafa ɗaya." Annabi ya ce, "To in ka sa wannan ya za ta samu kafa ɗaya? Ai bai yi ba." Sai Annabi ya ce masa, "Ma za hafista min alquran? Me ka haddace a Qur'ani?" Yace, "Hafistu suratul Baqara wallati taliha." Na haddace suratul Baqara da wanda take binta, ita ce Ali Imrana. Ba ma aran ma ba ne, Baqara da Ali Imran ne haddace. Sai Annabi ya ce, "Ka je ka karantar da ita ayoyi 10, a wata riwaya aya 20 a matsayin sadakinta." Da wannan malamai suka ce idan tara kuɗi condition ne na aure, yaya za a yi Annabi ya aurar wa mutumin nan da bai da ko zobe da zai bayar a matsayin sadaki? Zobe ba na gold ko na silver ba, a'a, zobe ne na ƙarfe amma bai da shi. Wandon ma ba biyu ba ne, wando ɗaya ne. Wa ma'a zalika ya ce kafa ɗaya zai bari riƙe ɗaya. Inda wando biyu ne ai da ce bari in bata wando ɗaya a matsayin sadaki riƙe ɗaya. Don haka abin condition na aure shine na farko mutum ya zama lafiyayye, na biyu ya zama musulmi, na uku ya zama mai hankali, na huɗu ya zama zuciyarsa bata mutu ba. Idan zuciya bata mutu ba, mutum zai iya zuwa ya nemo halal, zai iya yin dukkan wani aiki don ya rufa wa kansa asiri. Wannan shine condition na aure. Kuma wajibi ne mata a rage kyale-kyalen rayuwa. Arziki na mai kuɗi ko mulki na mai kuɗi a na mutum, wannan jarrabawa ne ta Allah. Me iya yiwa ne ki aure shi yana talaka, Allah ya baku kuɗin tare. Babu matar da ta more miji kamar matar da ta aure shi iya talaka suka yi kuɗi tare, ta fi kowa morewa, kuma bai isa mata gori ba, don ya san ba yi da komai ta aure shi, kuma duk alfaharinsa bai sai mata ba, don lokacin da ta zo haƙuri ta yi da shi. So because of this, wannan ko ba iya bayyana cewa wanda yake da kuɗi ko wanda Allah ya bashi mulki inda iya da takawa a kyamace shi ba. A'a, bai dace a ƙi shi ba, da sharadi ya zama kuɗin akwai tsoron Allah a ciki, ya zama mulkin akwai biyayya zuwa ga Allah a ciki. A wannan hali ba za a kyamaci wannan ba, ko da ko Ya wayi gari yana da waɗannan ni'imomi, ba za a kyamace shi ba, shikenan sai a mar fatan alkhairi. Amma wannan kuɗi ba shine condition na aure ba. Abinda hadisin Tirmidhi da Abu Dawud ya gaya mana a matsayin condition na aure, iyaye mata, manzon Allah cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo muku neman aure da kuka yadda da ɗabi'arsa da addininsa, to ku aure shi. In dai kun yadda da ɗabi'a da addini, to ku aure shi. Idan wa illa, annabi ce in ba haka ba, takun fitna fil ardi wa fasadun kabir. Matukar ba a yi auren mai addini da mai ɗabi'a na ƙwarai ba, to za a samu barna a bayan ƙasa. Idan mace tashi yin aure, ɗabi'un miji, kasancewar miji mai ɗabi'u na ƙwarai, mai halaye, ainihin mai halayen karamci, a wani lokaci ya fi iliminsa na addini ma muhimmanci. Saboda a duk zamantakewan aure babu abin da yake quality da ke kawo zaman lafiya kamar ɗabi'u na ƙwarai. Akwai wanda yake da karatu, in karatun zamanin ne ya yi har masters, in karatun addini ne ya dan karanta wasu ayoyi da hadisai a Qur'ani ya sani, amma zai iya zagin mahaifinki, zai iya dukanta, zai iya mata bakar magana, zai iya mata zagi irin na yan tasha. Me dalili? Saboda bai da ɗabi'a. Saboda muhimmancin ɗabi'a, manzon Allah ya ce idan mutum ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa. Ɗabi'u na miji haka ɗabi'u ga mace, su ne a sami miji mai tausayi, miji mai kunya, miji mai gaskiya, miji mai riƙon amana, miji mai kawaici, miji mai sadar da zumunci, miji mai zaton alkhairi, miji mai yafiya. Kuma su ne irin qualities na mace. Wanda yau yana daga cikin abin da mata suka rasa shine kunya, sai yan kaɗan da Allah ya kare. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a hadithin Sahihul Jami ya ce alhaya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar. Yace da kunya da imani, inji annabi, an daura musu aure. A duk zuciyar da aka rasa ɗaya, to ɗayan na guduwa. Duk zuciyar da aka ɗauke kunya a cikin ta, annabi ya ce zuciyar babu imani. Haka duk zuciyar da babu imani, to kunya ba ta zama, guduwa take. Haka kunya da imani Hasan ne da Usaina, ko kuma Hasana da Usaini, ba sa zama ba tare da juna ba. Wajibi mu zama masu kunyar juna. Amma kunya kuma ba wai tsakanin miji da mata ba, a lokacin da suka keɓanta, wannan addini bai karantar da kunya ba. Amma a mu'amala ta rayuwa, wajibi mace ta zama mai kunya, miji ya zama mai kunyar surakanansa, mai ladabi zuwa gare su, mai kyautar magana zuwa gare su, mai sanin ya kamata, mai kawaici, wanda yake rintsa kallo a gabansu, wanda bai zuwa gabanin surakanan suna kafa hau kujera ya zauna. Wannan shine irin mijin da ake buƙata. Amma akwai mijin da yake ɗaukar hatta iyayen matarsa a matsayin kamar wasu abokanansa ne. Yadda zai zagi wani in ta bata masa rai, haka zai aika da makaman kare dangi kan iyayen ta ci mutuncinsu. Waɗannan ababe idan muka magance su, insha Allah za a samu ƙarancin matsalar rashin auratayya. Wajibi mata ku sani cewa babbar matsalar da kuma ba kwa so a taba shine issue na polygamy, wanda yana nan a nan gaba. Wani lokaci dole sai an yi handling ɗinsa kuma ake iya magance matsala na unmarried. Yin aure a musulunci a ka'ida ba ana aure kawai don sha'awa na namiji ba ne, tare da cewa mafiya yawan maza kuma don wannan ɗin suke yi. Amma a tsarin addini ba ana yin aure don bukatuwa na halittar namiji ba ne. A ka'ida akwai dalilan da ke sa aure. Daga cikin mafi girma shine akwai yin aure don tausayi. Yau adadin mata, population na mata ya fi na maza a duniya. Ƙasa ɗaya ce a duniya a yanzu gaba ɗaya, statistically, a duk duniya ƙasa ɗaya ne adadin maza ya fi na mata. Wace ƙasa ce? Ita ce ƙasar Indiya. Dalili, su kuma suna iya yin scanning, a je a duba mace in ta yi ciki. Duk cikin da aka ga mace za a haifa, ba sa yarda haifa, za a je a yi abortion ɗin cikin ko za a cire shi da ƙarfi, termination of pregnancy. Dole za a je a yi terminating. An samu a duk shekara suna lalata cikin da mace ne a ciki. A duk shekara suna lalata cikin da baya gaza miliyan 4 zuwa miliyan 5. Wannan shine kawai dalilin da suka yi termination na pregnancy, na haihuwan 'ya'ya mata. In ban da India, duk duniya babu ƙasar da a yau statistically ya bayyana cewa lalle maza sun fi mata. Su ma ga dalilin. To ana yin aure don tausayi. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce man la yarham la yurham, a hadisin Bukhari, wanda bai tausayi Allah baya tausaya masa. Matan nan da muke da su sun fi maza yawa. Yau idan kowa ya auri mace da ya zama da ita, dole sai an samu adadin matan da ba mai auren su. Shi mijin ba zai iya gamsar da iyali ba, ta san mijinta azzalumi ne, in zai auren ba ta so dan zai zalunce ta. Shi kuma ba zai auren wai dan tausayi ba, yana son ya auren ne kawai dan jin daɗi na rayuwar duniya. A wannan yasa ba a samu agreement tsakanin miji da mata.
Inda mace na da yaƙinin mijinta adali ne, ba zai zalunci ba. Na biyu, ta tabbatar da cewa auren nan zai dan tausayi ne, ba wai dan ta gajiya ba, tare da cewa ba ta gajiya din ba, zai ƙara auren. To wannan zai rage ƙarfin kishin kashi 90 cikin 100. To amma zargi da ake na ba amince da za a yi adalci da sanin ya kamata ba, shi ke kawo da lokacin da Musanna ya rasu a filin yaƙi a zamanin sahabbai, Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an ya ga matarsa, sai ya tambaye ta, ya ce, "Ina son ki da aure." Bayan ta gama ta gaba, ta ce, "Me yasa kake so ka aure ne?" Yace, "Saboda da nauyin ki yana kan mijinki, jarumi ne, ya mutu a filin yaƙi, nauyin ki na kansa. Yanzu da ya rasu sai nauyin ki ya dawo kanki. Ni buri na a rayuwa shine nauyin ki ya bar kanki ya dawo kaina." Kin ji jarumai maza kenan. Ba wai wani abu yake sha'a ba, a'a, nauyin ne yana ga akwai abun tausayi a bar responsibility ta a kanta, iya so ya ɗauko ya dawo da shi kansa. To yau mazan mu na yau da yawa sukan ma bar responsibility matan gidan akan matan ne, ba akan su ba. Ita ta gidan ma responsibility bai ɗauka ba, balle kuma wanda take layi za ta shigo da. Dalilin wannan sai ta amince da shi. Sai ya ce, "Ina son ganin fiskar ki." Sai ta buɗe fiskar ya gani. Wannan fa shine irin manufofi na yin aure, akwai tausayi. Yau idan da za a riƙa yin aure don tausayi, ga wancan mai addini da kamun kai, bai dace mu batta a layi shedan ya yaudare ta ba. A'a, ga wancan babanta mutumin kirki ne, yanzu ya rasu, ya dace a rufa mata asiri. Wancan ai mahaifiyarta mutumiyar kirki ne, bai dace a batta a haka ba, ya dace a tausaya mata, a aure ta, a zauna da ita. To sai kiga al'umma ta zauna lafiya. To yau aure dan tausayi yayi karanci. Mafiya yawa kawai ana yin aure ne don wane ne babanta, sannan yayi kyan halittar ta yake. Matan da yawa suna aure shi mijin wane ne, me mallaka, me kujerarsa, ko kuma me da me mallaka na kadara, idan ya zo hira ma da me yake zuwa. Waɗannan ababen sai muka mai da waɗannan material abubuwa su ne backbone na aure. Wannan yasa auren da yawa baya iya yiwa. Amma inda za mu mai da aure zuwa ga kan yadda shari'a ta karanta, da mun magance matsaloli da yawa. A yanzu ko auren za a yi, idan ma kayan auren ne sai an tambaya. Wata za ka je kuma ka yi auren kamar na tausayi, kana mutuntawa, idan ka kai sai a ce yarwa ta gaza, ai yar wani akwati mai taya bakwai aka yi, ta kaka mata guda biyu, to ya za ka guda biyu? Ai bata gaza yar wani ba, yar gidan Alhaji Falalu ai akwati bakwai aka yi. To a haka kuma shedan sai ta kawo wasu bidi'o'i da za a wajabta kuma a gagarin auren, kuma kafin a yi ya gama tsinewa zuriyar ta albarka, ta gama tsinewa nasa, duk an gama Allah wazai da juna. Kuma gashi waɗannan bidi'o'in fa, jama'a, ina yawaita faɗa, mu ba mu kai mu aiki da su ba. Ba ni son cewa wani lokaci bid'a ya halatta mutum ya yi kayan aure idan iya da damar yi, wannan yana da kyau, kyautata wa iyali, amma kar mu ɗauki cewa shi ma rukuni ne ko sharadi a cikin sharuɗan aure. Amma in mutum yana da dama yayi, wannan yayi kyau a musulunci, don ai ba wani za ta ba ba, za ta zo gidan ta yi aiki da shi ne. Wannan babu laifi, abu ne mai kyau, abun yabawa ne. Amma laifin shine mu mai da shi condition na aure. Kuma yanzu akwati mai tayar nan da ake ta yi, nakan ce mu fa a Najeriya mota ma hanya bai shi da balle akwati mai taya. Ga duk wanda suka saba zuwa Europe a cikin ku da manyan developed countries a duniya, za mu ga akwai hanyar mota, akwai hanyar mai tafiya da kafa da akwati, inda mutum zai riƙa jan akwatin ko ma trolley. Mutum zai je shopping din sai ya ɗauko trolley ya ja wajen kilomita 5 har gida bai sauka a kasa ba, saboda ba inda ba kwalta. To mu a ƙasar mu mota ma bata samu hanya ba balle kwalta, balle ke akwati mai taya. Shi fa akwatin ba an yi dan a ɗauka a kai ba ne. A duk duniya Afirka ke dora shi aka, duk duniya ba a sa shi a kayi don ba na kai ba ne, saboda jansa ake da tayarsa. To mu kuma ba mu kai ba, mota ba ta da kwalta, ba ta ishe ta ba, sai a yi akwatin gata yi kuma sai a ɗauko shi a kai. Waye ce a kai ne? Idan aka nuna ku a CNN ko a BBC World, duk za mu tashi a aiki, mun zama kauyawa. Kuma a hakan fa akwati mai tayan yau idan wani zai tafiya Dubai ko ya je UK ko America ya sabo akwati mai fuka-fuki, to daga ya kawo, idan wani next month zai aure ya kai akwati mai taya, sai an daina yayin sa, mai fuka-fuki yake yanzu, wanda daga an yi zai tashi je gidansu amarya da kansa zai tafi abunsa. Shine matsalar. Kuma mu mai tayan ma ba mu kai ba, amma yanzu sai mu ci za mu wuce shi. Ko wani ya samu akwati mai remote control wanda matsa ake buɗe a rufe, sai da ce to ita ma irin su za a yi. Waɗannan su ne irin ababen da Allah bai ɗora mana ba muke ɗora wa kanmu, suke hana mu yin aure din. Allah ya ba mu mafita. Matsala ta kudu daga cikin matsalolin da kuka bani a rubuce shine matsala ta drug abuse, wato shan intoxicants. Sau da dama frustration shi yake sa maza da mata shaye-shaye, tare da cewa shaye-shaye haramun ne a musulunci. In intoxicants A Musulunci abin da Allah ya haramta ya ƙunshi abin da ake sha na ruwa ko na ƙwaya. In fact, Islamically, hatta cin goro ba ma cewa kai tsaye haramu ne, amma ba a goyon bayansa saboda akwai nicotine a ciki, kuma quantity da ke cikinsa har ya fi na taba yawa. Da wannan malaman Musulunci da yawa ba su cewa cin goro haramun ne, amma ba sa ba da goyon bayan alkacinsa, saboda Allah bai sanya maganin wannan al'umma cikin abin da ya haramta mata ba. Dukkan abin da yake taba hankali ko ya bugar da hankali ko ya tafiyar da hankali a Musulunci haramun ne. Shi yasa Allah ya gaya mana: innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Abun sani kadai Allah ya ce innamal khamru, lalle giya, wal ansab wal azlam rijisun min amali shaitan. Muhallu shaitan kan giya muke magana saboda ƙarancin lokaci. Allah ya ce giya aiki ne na shaitan.
Daga can wajen su.
To ai ba sa ji na a baya ko? To ai ba zai ci gaba tunda akwai manufar da yasa ake yi.
Mic ne. The switch is off.
It's off. It's on ko? It's on.
Wannan specific one ba mic su ba ne?
Amma wani ya bai ya kamata a ce wani na yi, ba kamata a ce dukkan su ba su yi. Ba batiran ba ne?
Wannan su ba sa buƙata, wannan biyun ne. Wurin da control ne. Da control ne, ku duba ba
Mun yi awa ɗaya ko? Awa ɗaya ne mu? Ina kan na nawa ne yanzu a cikin point? Na huɗu ne ko? Drug abuse ko?
Ok, Mardiya. Bari kawai in na je zan kira, in je cin abinci sai kai magana da malam insha Allah. A ai ba zai ma yau ganki a nan ba. Mai ɗaki na ta gaya min in mun je cin abinci a gida da malam zan kira ki sai ku yi magana da shi. Insha Allah. Amin. Malam za ka gaisa bayan wannan ba wata sai bayan wannan ba wata.
Hmm? To sai bayan la'asar insha Allah.
In samu ka gaisa malam.
Haka ne, ba kuma wala. Ai in an gama yau shikenan ko? Ko za a ci gaba haka ne kawai don?
Shehu Umar sun kama tambayoyi?
Hmm? Eh, bas bismillah, bari insha. Dakta, shawari na kada a ba da kofan barna an ce mata su riƙa zuwa suna samun Malam Abdulrahman, tun da shi ba likita ba ne kuma ma'aikacin gidan rediyo ne. A shawarin da nake barwa, a nitsa ka samu dama dai ka sayi wani sim guda ɗaya da zaka ba su musamman na wannan sim ɗin. Sai in ka zama free kawai sai ka buɗe, ko da a ba su awa ran Lahadi, ko da awa ɗaya ne da zaka iya warewa, sai ka kunna sim ɗin, sai su sa tambayan su time na yi, sai ka kashe ko ka cire shi a handset ɗin kawai. Kawai a samu wani sim guda ɗaya don wannan. Amma in aka ce su same shi, za a buɗe unnecessary abubuwa, kuma za a kawo abubuwa na fitintunu da ba za a ji daɗi ba. Shi za su yi ta wahalar da shi suna zuwa gidansa da wajen aiki ɗaya. Na biyu, mace ta riƙa zuwa wajen namiji ba likita ba kuma ba wani malamin da zai karanta da ita ba, akwai buɗe ƙofa na barna da za a sa shi a damuwa. So mutuncin sa namu ne duka. Yawa, so ina ga hakan zai fi sauƙi. Aka samu sim kawai, wannan sim din in ga gama sai ka cire shi, shikenan, ya fi sauƙi. Ran da ba ka da free sai ka hakura. So wannan ba ƙaramin aiki ba ne na lada, kuma kai wannan Allah zai iya yarda da kai ya biya ka da gidan aljanna. Son da hakki ne mai contributing wa addinin mu through our field. To Allah ya baka ikon yi, Allah ya taimaka. Jazakumullahu khairan, alhamdulillah, amin, insha Allah ga.
To alhamdulillah. Na'am. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Yayi? To bismillah. To
Dafa.
Bawa cikin ta Allah ya sa wannan ya zama alkhairi. Muna magana akan matsala ta drug abuse. Mafiya yawa frustration da damuwa da shiga kunci, babu solution, yake kai mata da maza da yawa zuwa ga shaye-shaye. Suna ga wannan zai dan ba su relief na abin da ya dame su. Shan dukkan wani abu, ba wai giya ba, dukkan wani abun da ke taba hankali, na ƙwaya ne ko na ruwa ake sha, ya ƙunshi giya da kuma ƙwayoyi da yawa da ake sha, a Musulunci haramun ne. Allah ya ce shedan ne yake sa mu riƙa shan wannan don ya hana mu ambaton Allah. Duk wanda ke shan intoxicants, namiji ko mace, dole za mu samu a cikin sallarsa sai an samu jarraba ko sallarta, sallarsa da azuminsa sai an samu tawaya, karatun addinin sai an samu tawaya, mu'amalarsa da mutane sai an samu tawaya, don hankalinsu na tabuwa. A mafi saukin hali shine mutum ya yi dogon bacci. Wannan haramun ne a Musulunci. Punishment da irin waɗannan ababe, na farko hadisi da ya inganta cikin Silsila Sahiha, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ke cewa: "Kullu muskirin haram wa kullu muskirin khamr." Dukkan wani abun da ke taba hankali, intoxicants gaba ɗaya, haramun ne, kuma dukkaninsu su ma giya ne. Ita giya ba wai sai an rubuta alcohol ba, dukkan abin da yake taba hankali. A wannan hadisi Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce yana ƙarƙashin definition na giya a harshen shari'a, ba a harshen Hausa ko Turanci ko Larabci ba, a harshe na shari'a. Kuma akwai azaba ga irin wannan, ga wanda ya daɗe yana shan intoxicants ko tana sha, don hadisi da yake a cikin Sunan na Imamu Abu Dauda da Sheikh Muhammad Nasir, tsira da aminci sabbata a gare shi, Allah ya masa rahama, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi na cewa: "Man mata wa huwa mudmin khamr ka abidi wasnin." Duk wanda ya bar duniya yana shan intoxicants, gobe kiyama zunubinsa ana ta da shi matsayinsa ɗaya da wanda yake bauta wa gumaka ne, ka abidi wasinin. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Duk wanda ya mutu yana shan intoxicants ko tana sha, suka mutu, gobe kiyama hadisin ya ce ka abidi wasnin, kamar mai bautan gumaka ne. A wani hadisi, riwaya na Muslim rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya inganta cikin Sahiha, Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa: "Lam tuqbal salatuhu 40 yawma." Duk wanda ya mutu yana shan intoxicants, abu mai bugar da hankali, ko tana sha, idan mutum ya ba ma ya mutu ba ko bai mutu ba, Annabi ya ce sallansa na kwana 40 Allah baya karɓa. Kamar hadisin zuwa wajen boka. Wannan hadisi yana cikin Al-Muharramat Istahana Bihan Nas na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. A wani hadisi Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce wanda ya sha na farko ya tuba, Allah zai iya yafe masa. Idan ya koma na biyu ya sha, Allah zai yafe masa. Idan ya tuba, Allah zai yafe masa. In ya koma yayi na uku, Allah zai yafe masa. Idan ya tuba, Allah zai yafe masa. Idan ya sha, za a rubuta mar zunubi. In ya tuba, Allah zai yafe masa. Yace a karo na huɗu idan mutum ya sha, ko da ya tuba, wannan ba zai masa amfani ba. Da ikon Allah, Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce gobe kiyama yusqa min tibatil khibal. Gobe kiyama sai Allah ya shayar da shi ko ya shayar da ita daga tibatul khibal. Tibatul khibal shine zufa da ke fita jikin 'yan wutar jahannama gobe kiyama. Wannan zufar da ke fita a jikinsu shine ruwan mai shan intoxicants, kuma shine ruwan mace mai shan intoxicants. Dole sai ya sha kuma sai ta sha min tibatul khibal. Tibatul khibal shine zufa da ke fita a jikin 'yan wuta. Na biyu kuma Annabi ya ce shine asir, wato juice da ake ba wa 'yan wuta. Don mun san juice ɗin 'yan wuta kala-kala ne. Daga cikinsa akwai abin da ke fita mai wari daga jikin mazinata da ake tafasawa, wanda in sun kawo kusa da baki za su sha, sai ya kona bakin gabaki ɗaya. Don haka shan intoxicants da yake taba hankali na farko haramun ne. Na biyu, ga duk wanda ya shaidan yayi nasara a kansa. Na uku, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ce sallarsa ba za a karɓa kwana 40 ba. Na huɗu, hadisi ingantacce ya tabbatar da cewa za a tashe shi ko a tashe ta gobe kiyama tare da masu bauta wa gumaka. Na biyar, za su sha tsibatul khibal a cikin wuta gobe kiyama. Bi ma'ana, ai ba za su shiga aljanna a kai musu tsibatul khibal ba, sai dai a wutan za su je su sha.
Me iya yiwa ne bayan shekaru Allah ya yanta su daga wuta su je aljanna, amma hadisin iya bayyana cewa idan suka dawwama a kai ba su tuba ba, to za a kai su wuta a musu remedial. Shekarar duniya 1000, sai Allah ya ce to an yi kwana ɗaya mai 24 hours. Sai an ƙara shekarun duniya 1000, sai a ce an yi kwana biyu. To a haka za su shekara 50,000. To wannan su ne wanda suka fita da wuri daga wuta. Don haka idan frustration ya dame mu ko tension ya mana yawa a rayuwa, babu wata cutar da a Musulunci ba maganinta. Idan a ɓangaren karatu ne, Allah ya gaya mana solution na wannan shine karanta Qur'ani da jin kira'ar Qur'ani. Allah ya ce: "Walladina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub." Waɗanda suka yi imani, da ambaton Allah zukatan suke samun abinci, suke samun nutsuwa, suke samun maganin frustration da tension. Allah ya ce da ambaton Allah shine maganin da duk abin da ya damu mutum na zuciyarsa. Zukata suna samun peace and tranquility, sukan samu nutsuwa da imani da kaddara idan ana yawan jin karatun Qur'ani. Ki riƙa playing cassettes a gida, ka riƙa playing cassettes, tapes na Qur'ani a gida kana ji. Mu riƙa yawaita jin karatun Qur'ani a satellite stations. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, idan frustration ya dame shi ko tension, hadisin Muslim yake cewa hazaba ila sala, sai ya gaggawa sai ya je hau yin sallah. Idan kika ji abu ya dame ki ko ya dame ka, maimakon mutum ya tuna ya sha wani abu, sunna ta ce mutum ya yi alwala. Idan ya alwala, ya je sallar nafila. Ki nafila raka'a biyu, ki tsawaita sujada, ki ta girmama Allah cikin sujada, ki ta addu'a. In kin ga dama ki kara raka'a biyu huɗu, ki kara biyu ya zama shida, ki yi sallah, ki daga hannu bayan kin yi nafila farilla ba, ki yi addu'a, ki ga Allah abin da ya dame ki. Duk lokacin da frustration ya damu annabin mu, tension ya dame shi, ya samu kansa a cikin wani hali na trauma, annabi abin da yake, iyalansa suka ce sallah yake na nafila. Mu yawaita shan zuma. Idan abu muke so bakin mu ya taba, mu sabar da kanmu da shan zuma. Duk abin da ya damu mutum, sunna ne idan ya sha zuma, insha Allah ta'ala Allah zai magance masa. Wani yayi complain na ciwon ciki da kaza da kaza da kaza, hadisin na Bukhari, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ka cikin littafin sana Adda wa Dawa, ya kuma ka cikin Tibbun Nabawi. Ya zo ya samu annabi sun sai ga masa ga abin da ya damin da kaza da kaza da kaza. Annabi ya ce ka je ka sha zuma. A bashi zuma, aka je aka bashi zuma, aka sake dawowa, ya sha zuma bai samu sauƙi ba. Annabi ya ce a je a kara. Aka kara second dose din, ya ce bai sauƙi ba. Annabi ya ce a kara. Aka kara, aka ce ya jiki? Ya ce bai yi ba. Aka zo ga annabi, ya ce sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika. Wanda ya zo ya fara ya ce ku je ku ce wa dan uwanku Allah ya faɗi gaskiya, shi kuma cikin sa makaryaci ne. Aka zo aka gaya mutumin gafa abin da annabi faɗa, ya ce wallahi tun shan farko na samu waraka, zakin yasa in ce ban warke ba. Allah ya ce mana sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas. A cikin wannan zuma din akwai waraka ga mutane. Duk abin da ya dame mu, mu sha, mu yawaita shan ruwan Zamzam if available, akwai alkhairi a ciki. Ma'u Zamzama lima shuriba la, hadisi ne hasan bi turkihi wa shawahidihi. Mu yawaita aiki da aswaki a bakin mu. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi fi aktharil awqat yana aiki da aswaki. Nana Aisha radiyallahu anha an tambaye ta in ya shigo gida me yake fara, tace yabda bisiwak, yana fara shigowa gida da aswaki ne a bakinsa. In zai alwala da aswaki, laula anna shukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in. In zai salla aswaki, laula anna shukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Idan ya farka a bacci aswaki yake fara sawa a bakinsa. Idan zai karanta Qur'ani aswaki. Ba zai hana mu yi aiki da abubuwa na zamani wajen wanke baki da safe ko da yamma ba, amma kada wannan ya raba mu da aswaki. Duk waɗannan sukan zama magani ne na frustration da tension da physical and psychological trauma da ke damun mu. Duk abin da ya dame mu, ba sai mun saba wa Allah ba, a bin dokar Allah akwai solution. Kuma waɗannan idan muka yi dan biyayya wa Musulunci fa, bayan ya zama solution to our problems, kuma Allah zai ba mu lada don mun yi biyayya zuwa gare shi ne subhanahu wata'ala, ko mun yi biyayya zuwa ga sunnar annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka there is no doubt, idan muka yi wannan, insha Allah ta'ala Allah zai ba mu lada. A cikin questionnaire ku da kuma statistical analysis, sai me na gaba? Sai magana akan bid'a. Na farko kun ce satisfaction, na biyu extramarital affairs, wannan mun yi magana akan, sai na uku unmarried, na huɗu sai drug abuse, na biyar shine magana akan bid'a. A bid'a na daga cikin ababen da suke cutar da mu yau a neman aure da yin aure da kuma zamantakewa na aure.
Ma'anan bidi'a a shari'a shine dukkan wani abun da Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, bai karantar ba. Ma'anan bidi'a a luga shine kirkiro sabon abu. Ma kuntu bid'an min ar-rusul wala adri ma yuf'alu bi wala bikum. A shari'a, dukkan abin da Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, bai karantar ba, bai ce ayi ba, bai kuma nuna muhimmancinsa ba, matukar ba ya shiga cikin babin mu'amala bane, to sunansa bid'a a Musulunci, sai da in ya shiga babin mu'amala. Bid'a tana da illa. Na farko, hadisi riwaya na Imam Muslim da Imam Abu Dawud ya ce kullu bid'atin dalala. Wani hadisi na Bukhari ya ce, na Nana Aisha radiyallahu anha, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya aikin da bamu ce masa yayi ba, Allah baya karba. A wani hadisi kuma ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, hadisin Muslim. Qur'ani kuma ya ce wanda suke yin bid'a, suke kirkiro abin da manzon Allah bai yi ba, a gaya musu a duniya za su rayu cikin fitina, a lahira kuma akwai azaba tana jiran su, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana akan bin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kololuwa ma Allah ya ce wuta za su tafi gobe kiyama, wutar ma ta jahannama. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Abinda we need to remind ourselves at this juncture shine duk duniya babu wani addinin da ke tafiya da civilization kamar addinin Musulunci. Addinin Musulunci ba daƙiƙin addini bane, ba addinin ƙauyawa bane. Yau ababen da suke ba mu sha'awa a aure da muke gani ana yin na su party, su Mother's Night, su Bachelor's Eve, su bonfire, ga sunan kaca-kaca, abubuwa na jahilci wanda wasu ma a even worse than jahiliyatul ula, kamar ya fi jahiliya. Mu sani fa ba a fara yin su ba sai bayan sunna ta karantar da mu walima, walimar aure. Manzon Allah tun a zamanin sa ya ba wa Ali ibn Abi Talib na Fatima radiyallahu anha, hadithin Imam Ahmad bin Hanbal da Sheikh Muhammad Nasir inganta a cikin littafin sa na Adabuz Zifaf. Annabi ya ce masa la budda lil arus min walimatin, ka sani ba makawa ga ango sai yayi walima. A walima na karantar da mu ethics na walima. Na farko, Annabi ya ce idan za a yi walima a kyautata, saboda Abdurrahman bin Auf da ya aure ma zai yi walima, Annabi ya ce aulim walau bi shatin, ka je ko da akuya kai. Wato akuyar an yi downgrading matsayinta, wato in ma baka da kuɗi ko akuya ne a je a yanka. Ashe yana da kuɗi sai ya je yanka shanu kenan. Kuma aka nuna muhimmancin yin walima, aka nuna idan an zo mafi alkhairin abincin walima shine abincin da kowa da kowa ya ci, mafi sharri shine wanda aka ware wasu ne yan high tables, wato VIP, aka bar wasu a matsayin popular side. In an zo walima a yi treating mutane equally, a ci abinci. Wannan shine musulunci. Don haka addinin Musulunci bayan ya zo da civilization, a cikin civilization nan akwai ethics. Idan za mu kyautata walima, ba wai sharaɗi bane fa sai mun je muna koyi da alyahudu wan nasara. Su jama'a ne da Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Idan kun musu biyayya za su mai da ku kafirai bayan imaninku. Su haka a ka'ida mu sani cewa waɗannan bidiyoyin da muke yi, na farko, idan an yi Allah zai mayar. Na biyu, dukiyar da muka kashe a cikin za a tambaye mu gobe kiyama akan wannan dukiya. Na uku, idan muka yi bid'a a cikin waɗannan aure da muke yi, Qur'ani ya ce Allah zai samu a cikin fitintunu a duniya. Na hudu, akwai azaba mai raɗaɗi gobe kiyama. Na biyar, aka ce wanda ya saba umarnin manzon Allah wutar jahannama zai je. Bayan mun bar waɗannan gaba ɗaya, a dunkule dukkan auren da aka ce za a yi shi aka gina shi akan bidi'o'in nan, aka yi ta haɗa maza da mata ana wake-wake, aka je aka yi ta waɗannan picnic ɗin, aka yi ta bonfire ɗin, aka yi ta Mother's Night, bachelorship, aka yi ta yin ababe da sabo na Allah, wallahi al'azim auren bai cika yin karko ba. Don ba magana ta bace, alkawarin Allah ne. Ya ce idan aka yi wannan albarka gaba ɗaya ke kwashewa, sai kiga an yi auren tun ma ba a gama ɗokin juna ba auren ya mutu. In banda a zamanin nan, ina ake mutuwan aure kasa da auren da 30 days a ce auren ya mutu? Ai sai a wannan society. Sai a rasa ɗokin ma ina yake, sha'awan junan ma ina yake. Yanzu daga an yi ba a ma samu cikin farko ba aiku ba an fara yaji. Mafiya yawan lokaci abin da ke kawowa shine sabon Allah da aka yi a neman auren ko a bikin auren. Duk bid'a ɗaya da muka yi tana rage wani percentage na albarkan auren da muke yi ne. Shi yasa Qur'ani yace alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar. Waɗanda suke irin waɗannan ababe din, Allah yace jahannama ma yake kai su.
Not only that, ce mana wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kun gode mun, kuka bi sunnar Annabi, kuka yi abin da muka ce mu yi, Allah ya ce wallahi zan muku kari a cikin ni'imata. Aure ni'ima ne. Qur'ani ya ce in kun kafirce wa ni'imata, to a gaya muku azabata mai raɗaɗi ne, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. So haka kafircewa a nan shine kafircewa ni'ima. Aure ni'ima ne. Idan aka yi waɗannan bukukuwa na sabon Allah, to an kafircewa ni'ima ne. Ba hana uwa ta shirya program ba, amma za a shirya, a shirya shi bisa ga manhajin addini, ya zama akwai tunatarwa, ko a samu wata mace ta karanta Qur'ani, ko a samu daman wasu iyaye mata su dan yi nasiha, a dafa abinci a cikin mutunci, a ce a ba da shawarwari ga amarya. A babin an shirya wa'azi da tunatarwa gare ta, mun shirya muhadara, lecture, mahaifiya da shirya mata don a tunatar akan haƙƙin aure, ba damuwa. Mace da ce bari in karyaci kawaye na a dafa abinci, amma a yi tsarin addini, wannan yayi. Amma mu zo muna tunanin a zo a bayyana tsiraici, a zo a yi wake-wake maza da mata, a zo a kunna disco, a zo a yi ta maganganu na fasikanci, wallahi al'adim wannan ba addini ba ne.